Kamar karuwa ce ka ganta ta sha jambaki da gazal da zabba, amma kanjamau take ɗauke da shi. Ba shi yasa suke cewa "no dey show face", ba a ganewa a ido ba. Dan ka ganta buleliya baya nuna me, baya nuna ba ta da kanjamau. Haka dan ka ga littafi an yi mai kwalliya, ya sha jambaki da hoda, an yi ƙarya an ce hadhihi taba'atun muhaqqaqa muharraja mudaqqaqa wa alaiha ta'liqatu kaza, karanta tukuna ka tabbatar. In ba haka ba kaka je ka ɗorar. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Babbar shaidar da za ku gane haka, magana da na sha faɗa muku. Wallahi jama'a, malamai da yawa sai sun gyara tarbiyyarsu, da yawa sai sun gyara tarbiyyarsu. Sai wani ya rubuta littafi, sai zo ya kawo maka, "Algafata malam, duba min." Baka duba ba, sai ka je ka samu takarda, sai ka rubuta: "Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka na karanta wannan littafi, na gane wannan littafi ingantacce ne, kuma ina wasiya ɗaliban ilimi da makarantu da malamai su dogara akan wannan littafi. Wassalamu alaikum." Sai ka sa signature, ka kastam ɗinka, ka buga, kai ne shehuwa na duk duniya, an ji labarinka. Malamai sai zo su karanta, sai su ce, "Ha, amma me yasa malam wane wannan takarizin ya wannan ya ga wannan fitina ta fara, asirinta ya fara tonuwan mana a wannan zamanin ta hanyar malamin mu Malam Jamilu Zainu, Allah ya gafarta mishi. Ya ɗauki tafsirin Safwatu Tafasir yana karantar da almajiran shi 'yan ƙananan yara 'yan shekara 15, 16, yana karantar da su. Kuma wannan adalci ne irin na malaman salafiya. In ba haka ba, Jamilu Zainu ya san Sabuni Ash'ari ne, makaranta ɗaya suke karantawa a Darul Hadith. Don ni da shi, shekarar da Allah cikin ikon shi na je in gaishe shi kamar mi ban kwana, wallahi ashe zai rasu. Ina isa ƙofar gidan na gan shi da wani kankame mai rawani na likita, bandeji. Je zan sumbanci kan shi irin al'adar suna Araba, ya ce, "La da," ya ce, "Kabar wannan." Sun yi mishi bandeji, malam tsoho ne ya abin nan. Muka je muka zauna da shi jama'a har kusan ƙarfe 2 na dare. Ashe zaman na ƙarshe. Jamilu Zainun nan da kake gani mai yan littattafan nan, yan matsuwiyar, malami ne salafi. Har na tambaye shi na ce, "Ala gafata malam, mu muna zuwa muna cewa mu almajiranka ne, amma wallahi ba mu san tarihin ka ba." Shi dama in dai ka je kana zuwa aka gaisa, sai ya ɗauko littafi ya ce a yi karatu. Kana ya isa, sai ce a bari a ɗan ƙara kaɗan, a ɗan ƙara. Muka samu dai ni da wani aboki na Abu Yahaya, asalin shi mutumin ƙasar Bakatsine ne, mutumin Huntu, amma haihuwar Maka. Muka dai ɗan daddan kwafe shi, sai ce ina son tarihi, sai ɗauko wani littafi na shi sai bani. Haka da yawa haka bani. A ciki ya ka tarihin shi kan shi, da sufi ne shi ma, da ɗan ɗariƙa ne, ya ce Allah ya ganar da shi. Yana karantar da almajiran shi wannan Safwatut Tafasir. To ka san ɗan islamiyya yana da hadda. To yan islamiyya ne sun haddace hadisu saq, hadisin cewa yakshifu rabbuna an saqihi azza wa jalla, ubangijinmu zai buɗe ƙwaurin shi ranar alkiyama. Da Sabuni ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin, ina jin ayat suratul Qalam ko yawma yakshifu an saqi. Da ya kawo wannan hadisi, yana zuwa sai datsa magana ƙwauri. Sai wani yaro sai ya ce wa Jamilu Zainu, ba haka hadisin yake ba. Sai Jamilu Zainu ya ce, "Karanta mu ji yadda yake." Yaro ya koro hadisi tsaf da isnadin shi kaf, kuma islamiyya ya haddace, hadda shafin an gaya musu rawahul Bukhari fi safha kaza kaza. Kawai sai Jamilu Zainu ya ɗauko. To sai ce yaran, "Ku bari zan zo muku bayani." Kaga ladabi na malamin sunna. Sai madadin ya ce to shirme yayi, dan bid'a ne, sai dai ya same shi ya ce, "Kai, asirin mu zai tono, ka yi ƙoƙari a bugu na gaba ka sa kaza kaza kaza." Sai ce a yana sane. Ya ce da gangan. Ya ce, "A me yasa zaka datsa hadisin? Ai shi hadisin shi yake fassara ayar. Ƙwauri ne Allah zai yaye da kanshi." Amma Sabuni da yake Ash'ari ne jalt, Maturidi mugu, da ya zo sai ya datse wurin ƙwaurin, sai ya fassara ayar da muguwar fassara waɗanda malamai suka ƙita. Ita ce ma'ana yakshifu rabbuna an saƙi yauma yukshafu an saƙin, ranar yaya ƙwauri. Ba wai yaya ƙwauri ba da ake na haƙiƙa, a'a, wai ana nufin ranar alkiyama rana ce ta wurjanjan, rana ce ta zagewa. Kawai abin da take nufi kenan. A halin ga hadisi sahihi, annabi ya ce ubangijinmu zai buɗe ƙwaurin shi.
Duk mumini in ya gani sai ya yi sujuda, munafiki in ya zo zai sujuda sai bayan shi ya kage. Shine fassara ƙarshen aya da yake cewa wa qad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimuna. Da ana neman su zo su yi sujuda suna da lafiya a duniya sun ƙi, yanzu kuma za su yi sujuda ta munafunci a lahira, shine Allah ya tona asirinsu. Sai ce ai hadisi ne karara ya fassara gashi. Sai ce kawai shi ba ruwan shi, abin da ya ga dama kenan. Sai ce zan je in gaya Bin Baz. Sai ce a Bin Baz, je ka gaya mai mana. Sai me kuma? Sai kawai sai kada motar shi. Dama daga nan Darul Hadith zuwa ainihin ofishin Bin Baz, Rabitatul Alamin Islami, tafiya ce kawai wadda bata wuce 'yan mintuna ba. Kawai sai je ga Bin Baz. Sai Bin Baz sai ya aika aka kira Sabuni, ya zaunar da shi. Sabuni, me yasa kai haka? To shikenan, sai kuma ya kara, ko kuma in ce sai munafunci. Sai ce a to akramaka latin da ka sa baki, to zan je in gyara. Sai ce don Allah ka je ka gyara, ai wannan ya saba ma da Ahlus Sunna, wannan ya kaza kaza. Ya ce a algatu mala, ai zan gyara insha Allah. Suna fitowa kawai sai ce wa Jamilu zan kada Allah, duk ba irin ku ɗaya ba. Sai me? Abin da na ga dama a rubuta kenan. Dan na zo ina aiki a ƙasar Saudiya, dole sai canza aƙida ta? Dan shi Halabi ne, mutumin Halab ne, mutumin ƙasar Suriya ne. To da haka ni ina nan akan abuna. Sai Jamilu Zainu sai sake dawowa ya ce ga abin da ya faɗi. Sai ce ka sa mai ido ka ga kwana biyun bai gyara ba, ka rubuto raddi. Shine Jamilu Zainu ya zauna ya rubuta raddi. Shine wannan littafi Tambihatun Hamma ala Safwati Tafasir. Wannan littafin da ya fito shine ya ƙwace mu dukkan mu ma mun faɗa komar Sabuni. Aminu Dini shi ya karantar da mu Safwatu Tafasir, sai da aka sauke mana shi gaba ɗaya bayan an gama sauke mana Fi Zilalul Qur'an. Lokacin ₦80 muke tara kuɗi, Ghana ake zuwa ana siyo mana 'yan kita'at, 'yan wani bugu juzi'i juzi'i haka ake siyar da shi. A Ghana ake siyo mana ₦80. So kun ji abin da ya faru, jama'a. To yanzu kamar ire-iren waɗannan tafsiri kamar na Sabuni da makamanta.